Washington DC ta maida babban gidan tarihin kayan gine-gine na ƙasa, wato National Building Museum, ya zuwa matattarar adabin yara. Amfani da littattafan yara wata babbar hanya ce ta haɓaka ayyukan taswirar gine-gine da kuma injiniyanci. Ga rahoton Maxim Adams.
Sabon baje kolin da ya ƙunshi littattafan yara sama da 150 daga ƙasashe 28 da nahiyoyi biyar, waɗanda aka rubuta a cikin shekaru 200 da suka gabata a gidan adana tarihin gine-gine na ƙasa, an kira shi da sunan Labaran Gine-gine. Baje kolin na ɗaya daga cikin mafi muhimmanci da aka gudanar a gidan tarihin kuma zai ci gaba da kasancewa a buɗe ga jama'ar har tsawon shekaru 10.
Well, the National Building Museum, our
Manufarmu ita ce mu zaburar da sha'awar abin da muke tsarawa da ginawa, kuma ban tsammani akwai abin da ya fi haka faranta rai da ban mamaki, kuma ban ga wata hanyar da zai yi nuni ba da ya wuce ta hanyar littattafan yara. Littattafai kamar irin su Winnie the Pooh da Alice a Wonderland sun yi daidai da littattafan yara na zamani kamar Harry Potter da Jumanji, kamar yadda hotunan 3D, bidiyo da sauti suke inganta su. Baje kolin ya kuma nuna yadda littattafai za su iya canza labaran al'umma.
Think of Pippi Longstocking, a book from Sweden, originally from the 1940s.
Ka yi tunanin Pippi Longstocking daga Sweden daga shekarun 1940, ta kasance mai dogaro da kai, wanda ya bambanta da yadda ake barin yara su yi rayuwa a duniya.
She's totally self-sufficient, and which is the opposite of the way children are often allowed to live in the world.
Leonard Marcus ƙwararre ne a sha'anin adabin yara da kuma mai kula da baje kolin hotuna, shi ne ya zaɓo kowane littafi da aka sanya a cikin baje kolin.
Some of the books are about home itself, some of them are about leaving home, some of them are about not having a home and having to cope with life in that situation.
Wasu littattafan sun shafi batun gida ne da kansu, wasu kan batun barin gida, wasu kuma na rashin gida, wasu kuma jure rayuwa a wannan yanayin, wasu kuwa na gab da tilasta su barin gida a matsayin 'yan gudun hijira.
Some are about being forced to leave your home, as a refugee.
Littattafan yara da dama sun bayyana yanayi daban-daban da za a iya sarrafa ƙananan yara. Haka kuma sauyin fasali da tsari kan rikita masu ziyara. Gidan baje kolin hotuna mai suna Scale Play yakan sa masu ziyara tunanin sarrafa rayuwar manyan lokaci da suke yara. Wani abu da yanzu na taken rubuce-rubucen littattafan yara.
What we really realize is that children's books at their base are about finding your place in the world and finding your grounding, which is just such a lovely sentiment.
Abin da muke gani shi ne littattafan yara asalinsu shi ne ra'ayin gano matsayinku a duniya da kuma gano tushenku, wanda shi ne babban ra'ayi da kuma abin da gidan tarihi yake nufi.
But it's also what we're all about here at the National Building Museum.
Ba mu ba da muhimmanci kan kayayyakin kawai ba, muna duba yadda za su yi tasiri a gare ku.
We are not just about these structures. We're about how they impact you.
Marubucin Ba'amurke kuma mai zane David Macaulay ya sadaukar da kundin baje kolin hotuna guda domin tsarin ƙirƙirar littattafan yara, ya ba da misalin littafinsa game da gine-ginen Roma. Banda baje kolin, gidan adana kayan tarihin yana da ɗakin karatu tare da littattafai sama da 200 da za su ji daɗinsu, kuma har ma mai ƙaramin shekaru cikin masu ziyarar za su iya ƙirƙirar nasu labarin daga ɓangare na musamman da aka samar.